Muke maganan bayan mutum ya hana kansa ci da sha kuma ya hana kansa jima'i, to akwai maganan kuma riƙe ido, mutum kar ya kalli abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta, saboda shi ma ido yana azumi. Azumin ido shine kar ya kalli abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta masa. Bayan haka shi ma baki yana azumi. Baki ya kame daga zagin mutane, ya kame daga cin naman mutane, ya kame daga faɗan abubuwa na sharri akan mutane. Har idan muka duba akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi." Musulmai, ko wanda ake kiran musulmi, shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa da hannunsa. Kaga sai da aka fara maganan harshe kafin aka kawo maganan hannu. To abu ne wanda yake da mahimmanci sosai, kar mutum ya yi asaran azuminsa, ya tsaya duk matakai da ya kamata ya bi na kamewa daga abubuwa da zai ɓata masa azumi, ya zama ya kame. Haka kuma mun yi magana, maganan ƙarya, maganan cin naman mutane, duk wayannan abubuwa haramun ne, saboda in ba haka ba ɗan adam ba zai ma samu ladan azuminsa ba. To wa'annan abubuwa suna da kyau. Sa'an nan kuma tunda ana maganan azumi ne na ibada, mutum zai yi niyya ne saboda ibada. Duk da mun ce za mu zo mu kawo abubuwan da suka shafi fa'idoji na azumi. To amma babban abin da muke jan hankalin mutane, duk abin da mutum zai yi, ya yi shi saboda Allah. Kar ka ji falala na azumi na lafiya a ce mutum ya ɗauki niyyarsa ya maida can. Abin da ake so, azumi ana yin sa ne ta'abbudan lillahi subhanahu wa ta'ala, saboda ibada kuma da niyyar ibada. Sauran abin da ke ɓoye ƙarƙashin azumi, so za mu zo mu fitar da shi a ɗaya bayan ɗaya. Sannan wannan azumi da muke gani, idan mutum ya tsaya ya yi azumin yadda shari'a ta shar'anta masa, to daga cikin fa'idojin da zai samu, kafin mu shiga maganar lafiya, zai samu fa'ida na ƙarfin zuciya. Idan ka iya azumi yadda ya kamata, ka bi ƙa'idojin, to kaga ka yi training kanka a kan bin doka da kuma tsaida wannan doka, kuma ka yi training kanka akan jajircewa. To jajircewa a rayuwar ɗan adam, ɗan adam ba zai iya rayuwa ba sai da jajircewa, don idan babu jajircewa to babu cin nasara. To kun ga wanda ya tsaya ya yi azumi yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya, wato ya umurce shi, to zai samu wato amfani na jajircewa, kuma zai iya jajircewa a kowane abu idan dai ya iya bin dokokin azumi. Sa'annan kuma daga cikin abin da azumi zai ba wa mutum shine ƙarfi na imani. Zai kawo maka Allah kusa, kuma kai da kanka za ka yi lissafi abubuwa da ka bari a baya, wanda ka bar ci, ka bar sha, ka bar jima'i, ka abubuwa da yawa dai na abinci ka haƙura, na abin sha, na rayuwa duk ka haƙura. To kaga idan mutum ya yi tunanin wa'innan abubuwa, to zai san cewa fa abubuwan da ya barin nan, to ba zai zo kuma ya yi abu da zai zo ya ɓata mishi azuminsa, ko kuma ya zo bai samu ladan azumi ba. To yana da kyau mutum ya tsaya ya yi azumin saboda Allah, kuma idan ya yi, to ya yi training kansa, zai iya jajircewa a kowane lamari ɗan adam ya tsinci kansa. Bayan haka kuma mutum ya san cewa yawan cin abinci ai ba wai lafiya ba ce. To insha Allah a shiri na gaba za mu ci gaba daga gaba da muka tsaya. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana lafiya, Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum.